بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Laraba, 8 ga watan 11, hijirar manzan rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Maka zuwa Madina da shekara 1443, wanda ya daidai da 8 ga watan 6 shekara ta 2022. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da ƙaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka ta Agga Islamic Center, wacce take Yola, jihar Adamawa, tare da iyayenmu da malamanmu da 'yan uwa da abokanan arziki. Allah ya ƙara haɗa mu a ƙarƙashin inuwar wannan majalisi mai albarka bayan dogon hutu wanda ya ɗauki lokaci mai tsawo, wanda da ni da masu sauraron duk ba mai tsammanin za a yi daɗe haka ba a dawo ba. To amma muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ja kwananmu bayan yankewan karatu zuwa dawowa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan ayyukan alkhairi da ƙoƙarin neman yardarsa shi kaɗai har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Allahumma amin. Akwai wannan shine majalisunmu na 13 a ci gaba da karatun littafi mai albarka, littafin Alalaita Shababa Ya'udu Yauman Fa Ukhbirahu Bima Fa'ala al-Mashibu, na babban malami, uba, masoyi, fadilatu al-sheikh al-doktor Muhammad ibn Abdullah Zarban al-Ghamidi rahimahullahu ta'ala, babban limamin masallacin Quba wanda ya riga mu gidan gaskiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya lulluɓe shi da rahamarsa. Ya Allah, muna roƙonka a daidai wannan lokaci da muke ƙoƙarin karanta wannan littafi da ya rubuta, Allah ka ƙara haskaka kabarinsa, Allah ka kai ladan wannan aikin alkhairin da ya zuwa gare shi, Allah ka ƙara martaba shi, ka ɗaukaka darajarsa a wajenka. Allahumma amin. Kafin mu ci gaba akwai tambayoyi. Wannan ya ce, assalamu alaikum rahmatullah. Wa alaikum assalam rahmatullah. Allah ya ƙara ma malam lafiya da imani. Amin. Tambaya ta ita ce, na kasance ina siyan ƙarfe na tukumbo, ina jin ɗan kwatana kenan ko? Wani lokaci ƙarfen yana zuwa da wani abu nashi, sai na cire in canza shi da wani. Wani lokaci mutane sun fi son wanda aka canza ɗin na asali, wasu kuma sun fi son wanda na sa ɗin. Shin menene hukuncin wannan harkar a kasuwanci na? Kamar yadda ya ce, ya danganta daga yarjejeniyar da aka yi da kai idan sako aka baka. Idan kuma siyar da kaya kake yi, misali, ni ma an taba mun haka, bari in buga misali da kaina.
Na taɓa siyan wani AC. Ashe AC yana zuwa da wani abu, na manta me dai yanzu, amma yana da zuwa da wani abu wanda yake ɗan asali mai kyau. To sai a cire shi, sai a baka shi akan bai zo ba, sai ka zo ka siya. Kaga dabara ta biyu kenan. Ko kuma a canza maka da wani abu ba haka ba. Daga baya da na gane, sai na ce ma mai siyarwan, ya aka yi haka? Sai ya ce ai wasu da yawa daga cikin mutane sun fi so su siya daga baya. To ai ba haka muka yi ba, ni na sai abu ne yadda ya zo. A taƙaice, da kasuwanci da zamantakewa da mu'amala ta yau da kullum, duka addini yana so mu gina su ne akan amana. Shi yasa ba yadda za a yi al'umma ta ci gaba idan aka zara amana a cikinta. Ka hango min rayuwar auren da babu amana a cikinta, ya kake gani? Za ta miƙe? Ka hango min tarbiyyar da babu amana a cikinta, za ta miƙe? Ka hango min kasuwancin da babu amana, zai miƙe? To uwa uba mulki da babu amana zai miƙe? Shi yasa akwai alaƙa ta kai tsaye tsakanin amana da aminci. Duk sanda amana ta yi wanzu a cikin mutane, sai a samu aminci. Mutum zai bar gidan shi, zai ba matar shi dama ta fita, saboda ya san akwai amana, zai samu aminci a cikin zuciyarsa cewa ba za ta yaudare shi ba, za ta cutar da shi ba, akan haƙƙinsa, akan martabarsa, akan mutuncinsa. Ka bani saƙo ka siyo min kaza, za ka amintu cewa ba za a ƙara maka kuɗi ko ba za a cire maka wani abu. Shi yasa za mu fahimci masifar da al'umma ta ci gaba ta samu kanta a ciki lokacin da ta yi ci gaban mai haƙar rijiya. Ana tunanin dabara ce da hanyoyin samun kuɗi suke bayyana, amma kuma lalacewa ne da taɓarɓarewar amana da zaman kwanciyar hankali a cikin al'umma. Mu hango rayuwar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu tuno da Jabir radiyallahu anhu, da manzan Allah sallallahu ya bashi sako. Me yayi? Ya je ya siyo akuya, ya ɗauki da wannan kuɗin sai ya siyar, sai ya zo da ya siya ya siyar, sai ya ƙara ya siyar, sai ya zo ga kuɗin manzan Allah sallallahu ga kuma akuya. Me ya faru? Sai manzan Allah sallallahu ya masa addu'ar albarka. Wannan ita ce amana. Kana siyar da spare part, kana siyar da wani abu na na'ura, yadda ya zo, bawan Allah, ka siyar ma jama'a akan haka. Ka cire wani abu a ciki, ka cire albarka kenan, kuma ka yi ha'inci, ka cutar da mai siya. Kuma wato inda mutane, alhamdulillah da Allah ya sanya albarka a wajen shi take, shi yake bayarwa. Saboda haka daidai gwargwadon tsoron Allahnka da yadda kake ƙoƙarin kamantawa a kasuwancinka, daidai yadda za a zuba maka albarka. Saboda haka in na koma ga mai tambaya, ka sai ka siyo abu, kai yanzu misali da kake importing ko kake siyo abubuwan, za ka ji daɗi idan aka cire maka? Wa kullama tuhibbu an tu'amala bihi bihi kullal ibadi amila. Haka mai hikima yake cewa, wa kullama tuhibbu an tu'amala bihi, duk abin da kake son a mu'amalance ka da shi, bihi bihi kullal ibadi amila. Su ma mutane ai suna da feelings, mutane ne su ma, ka mu'amalance su da irin haka. To ya za a yi a tastabdiluna alladhi huwa adna bil ladhi huwa khair? Ka ce kuma mutum zai karɓa, ka canza abin da yafi daraja sai ka sanya wanda yake bai daraja, kuma ka ce daidai ne. Idan ya kasance a cikin mutane akwai masu son kaza da kaza, to sai ka baje zance. To wane, abin nan yana zuwa da kaza, wanne kake so? Ina sa kaza, a canza maka da shi koko dan asalin kake so? Abin da ya faɗa sai ka abin nan.
Wannan ita ce hanyar albarka. Allah ya sa mu dace. Wannan kuma yake cewa, assalamu alaikum rahmatullah. Wa alaikum assalam rahmatullah. Allah ya albarkaci rayuwar malam da masu sauraro. Allahumma amin. Malam, ina da iyali da 'ya'ya biyu. To kaga da ya ce iyali da 'ya'ya biyu, iyali yana nufin matar kenan ko? Wannan ya juzu fihi iyali, yara na shiga iyali, ka ce kuma mata ka ita ka. Malam, ina da iyali da 'ya'ya biyu, namiji da mace. Allah ya musu albarka. Sai Allah ya nufe ni da rabuwa da ita. Subhanallah. Na nemi ta bani 'ya'yana, ta ce a'a, amma a ƙarshe duk taimakawa da nakan yi ma 'ya'yana ita ba ta gani. Hasali ma tana yawo da ni a bakin mutane kuma tana taɓa mutuncina. Subhanallah. Malam, shekara nawa ne ya dace uba ya karɓi 'ya'yansa a wurin mahaifiyarsu? Ni dai nawa 'ya'yan ɗaya shekaransa 10, ɗaya shekararta 9. Ina fatan Allah ya mai da malam gida lafiya da 'yan uwansa. Amin. Abu na farko, ana samun matsaloli a rayuwar aure, amma ma'auratan da suka fi hankali da hangen nesa su ne ma'auratan da suka gane cewa, ma'ana matar da ta gane cewa mutuncin mijinta mutuncinta ne, da mijin da ya gane mutuncin matarsa mutuncinsa ne. Duk wanda ka ga matsala ta faru da shi yana yama ɗiɗi da matarsa a cikin mutane, bai san mutunci ba ne tun asali. Duk matar da take yama ɗiɗi da mijinta, ya yi kaza, ya yi, tana zubar masa da mutunci, ita ma bata san mutunci ba. Babu mamaki gobe ko jibi auren ya dawo. To waɗanda kika gama baje musu mutuncin mijinki, aka yi watandan namansa, aka sha, aka ci, aka ƙoshi, yanzu kuma kin dawo gidan shi misali, shi ne mijinki, ya kike ganin mutane za su kalle shi? Ki kaddara ba ki dawo ba, amma shi ne mahaifin 'ya'yanki. So yanzu ana kallon mahaifin 'ya'yanki mutumin banza, well connected har abada, har yanzu dai akwai jinin. So yana da matuƙar muhimmanci a ma'aurata su gane cewa mutuncin ɗaya mutuncin ɗayan ne. Kuma ba abin mamaki ba ne a samu matsala a auratai, a zaman aure, amma waɗanda suka fi hangen nesa da tunani su ne waɗanda suke bin hanyoyin ƙwarai wajen magance matsaloli. Shigar da third da fourth da fifth party ba naka ba ne, ba nata ba ne. Idan aka samu matsala, a bi hanyoyin da za a warware su cikin mutunci, cikin girmama juna. Wannan shine abin da ya kamata. So ya ce ya ci gaba da taimakawa. Wannan abin da ya kamata, ba taimakawa kake ba, abin da ya kamata ne ka yi, wajibinka ne, ba maganan ka taimaka. Ya ce tana mun yi magana akan yadda take ambatan shi a cikin mutane da zubar masa da mutunci. Wannan ba daidai ba ne. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa kaifa ta'khudunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'd. Wannan lafazin akwai zurfi wajen nuna ma'anar da yake ɗauke da shi. Wa qad afdha ba'dukum ila ba'd, ma'anar maganar da Hausa kamar ka ce me ya rage, ke mace wani hanci zaki hura ma miji? Kamar a ce wani dare ne jemage bai gani ba, amma jemagen ba yana nufin mijin ba. Kai kuma misali wata kafaɗa za ka ɗaga bayan abin da ya faru ya faru? Ba abin da ya rage sai mutunta juna. Ha, to ta je ta baza sirrinsa bayan black box ɗinta yana wajen shi, sirrinta yana wajen shi, kai kuma ka je ka baza, kai ma sirrinka na wajenta. Ba abin da ya rage sai mutunci, amma ga wanda ya gane.
Yaushe ne za a iya karɓan 'ya'ya su koma ga mahaifinsu? Wannan matsala ce da malamai suka yi saɓani, amma jumhurin malamai sun tafi akan idan aka kai sinnu tamiz. Sai sinnu tamiz shine shekarun da yaro zai iya bambance tsakanin abin da yake daidai ba daidai ba, ya fahimci ina ya fi so. Har wasu malamai suka ce yuhayyar, kamar yadda Umar radiyallahu anhu yayi, a ba yaro zabi, to mama ko baba. To kaga a lokacin wanda ya fi kyautatawa shi za a yaro zai karkata zuwa gare shi. Amma a nan akwai abin da nake so mutane su fahimta. Duk lokacin da aka ce aure ya rabu tsakanin iyaye ko ma'aurata, dole zukata su sosu, dole a ji ba daɗi. To kada a ƙara ma ciwo gishiri, ma'ana yaran su ma kuma a jiyar da su, a ɗanɗana musu kuɗar wahalar rabuwa. Saboda yanzu yaron da yake shekara 4, 5 an rabu da mahaifiyarsa, sannan kuma ka fisge yaron ka dawo da shi wajenka, to yanzu ka ga wahalar kala biyu ce ko kala uku. Akwai wahalar ka kai ta ka rabu da mahaifiyar, in kuma tana gasa maka aya a hannu ne a ce alhamdulillah ta tafi, to amma za ka riƙa jin raɗaɗin rabuwanta da ɗanta in dai kana son yaron. Sai dai in kuma tana da wasu munanan ɗabi'u ne da za a so a ce ba a tare. Sannan akwai kullum idan ka ga yaron yana cikin damuwa ka ji ba daɗi, saboda hantar ka ne wannan yaron, duk abin da yake razanar da wannan hantar yake kaɗa ta, za ka ji ba daɗi. Sannan kuma abu na gaba, yin hakan yana kawo wata ɓaraka a cikin al'umma da samar da wani psychological disorder, ma'ana nan bakin ciki, can gidan ba a rai a ɓace, wancan familin duka saboda wani abin da kai. Wannan abin yana da alaƙa da saki, yana da alaƙa da raba tsakanin uwa da ɗa. Amma idan aka ce ga sakin ba haka aka so ba, to amma kuma family ko 'ya'ya suna nan tare, to kaga akwai ɗan sauƙi-sauƙi a kibiya a ido. Sai mu tsaya haka kan tambayoyi saboda yanayin lokaci. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى: ألا ليت الشباب يعود يوما لأقف وقفة متدبر غاية التدبر في تلك السورة العظيمة، قول الله جل وعلا: بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وإنها كما قال عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه قبل أن يسلم وقد سأله مسيلمة: هل أنزل على صاحبكم من شيء؟ يعني رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال عمرو: أنزل عليه سورة وجيزة بليغة، وقرأ عليه سورة العصر. لقد بينت هذه السورة صفات وعلامات الناجين من الخسران الذي لا يسلم منه إلا من اتصف بهذه الصفات. فمن أراد لنفسه السلامة والنجاة من الخسارة والفوز برضوان الله تعالى وجنته فليجتهد أن يتصف بهذه الصفات ويجاهد من تحت رعايته على ذلك. وصدق الإمام الشافعي رحمه الله تعالى إذ قال عن هذه السورة: لو ما أنزل الله حجة على خلقه إلا هذه السورة لكفتهم. Wannan shine babi na tara daga cikin babukan da malam ya kulla a cikin wannan littafi mai albarka. Malam ya ce ina ma da samartakarsa za ta dawo? Ala gafarta malam, to idan samartakar ta dawo me za ka yi? Sai ya ce zan turke ta, in tirsasa ta, in matsa mata, in fusgo tunaninta, in jawo akalarta, in Sa ta kalli Suratul Asr. Me yasa? Saboda saƙonni manya masu saita ƙwaƙwalwa, masu saita tunani, masu canza rayuwa waɗanda Allah ya kimtsa a cikin wannan surar mai albarka. Mun fassara wannan babin inda in za a iya tunawa malam ya ambaci tambayar da aka yi ma Amr bin al-As radiyallahu anhu kafin ya musulunta, har muka ba da labari takaitacce akan Amr bin al-As da baiwar da Allah ya masa na hangen nesa da iya magana da fasaha da iya isar da saƙo. To amma duk da fasaharsa da balagarsa, gashi yana zubewa a gaban wannan surar. Saboda me? Duk da cewa a lokacin bai musulunta ba, amma saboda ya san me ta ƙunsa, saboda larabcin nashi ɗan asali ne. To in larabcin ƙur'ani ya bayyana, shi zai san haja ta asali ba jabu ba. Saboda me? Saboda yana da kayan aikin gano abin da yake daidai. Ya ce ai wannan surar sura ce wacce take mai fasaha, mai balaga, mai ɗauke da saƙonni masu muhimmanci. Malam ya ce wannan sura mai albarka ta bayyana siffofin mutanen kirki, managartan bayi, waɗanda Allah ya musu gamo da katar, aka kautar da su daga hanyar asara, aka ɗaura su akan hanyar daidai, hanyar gaskiya. Mecece hanyar gaskiya? Amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Malam ya ce duk wanda yake son salama, natsuwa, cin ribar duniya da lahira, to ya yi ƙoƙari ya siffanta da siffofin nan guda huɗu: imani da aiki na ƙwarai, yi ma juna wasiya da riko da gaskiya, da yi ma juna wasilci da haƙuri. Wannan ita ce hanyar da za ta kai mutum zuwa ga samun yardar Allah da samun aljanna, in ji malam, in mutum ya tsayu tsayuwar daka, tsayuwar da ya kamata. Sai ce al'imamu Shafi'i ya gama bayani, ya faɗi gaskiya lokacin da yake cewa da a ce a ƙur'ani Allah bai saukar da wata sura ba sai wal asr, a ce ƙur'ani gaba ɗaya kawai da ka buɗe farkon sura, ƙarshen sura, tsakiya shine wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wannan ayar ko wannan surar, sakonnin da take ɗauke da shi ya isa ya tsayar da hujjar Allah akan bayi cewa an bayyana hanyar gaskiya. Sai mu je ci gaba da bayanai. Wannan surar, Suratul Asr, Allah ya ambace ta tsakanin surori guda biyu. Surar da take kafinta Suratu At-Takathur. Surar da take bayanta wace sura? Suratul Humaza, wailul likulli humazatin lumaza. Ita kuma a tsakiya. A wajen malaman Qur'ani akwai ilimin da ake kiransa ilmu al-munasabat. Ilimi ne mai tsada, mai daraja sosai, ilimin da zai taimake ka ka kalli yadda aka jera surori da ayoyi. Ta hanyar jerawan ka samo fa'idoji da ilimi. An yi rubuce-rubuce a wannan fannin. Daga cikin littattafan da suka fi shahara a wannan babin, littafin al'imamul Biqa'i, Nazmu Durar, jera sarƙoƙi na zinare fi tanasubi al'ayat wasuwar, wajen bayyano ko bankaɗo sirrorin da ke tsakanin da Allah ya aje a tsakanin ayoyi da yadda aka jera surori. So a bisa wannan ilimin, bari mu ambaci fa'ida ko da ɗaya in muka kalli surar da take kafin wal asr da surar da take bayanta. Surar da take kafinta, Alhakumut Takathur, Allah yana magana akan yadda ƙoƙarin tara dukiya, ƙoƙarin rige-rige a kan runguman duniya da tara kayan alatanta yake shagaltar da mutane. Hatta zurtumul maqabir, kwatsam har sai sun samu kansa a kabari, rayuwa ta zo ƙarshe sannan za su tuna cewa sun yi sakaci. To duk wanda ya yi haka, me ya sunan shi? Asararre. To wal asr innal insana lafi khusr. To idan ƙila wani ya ce, to wancan alhakumut takathur, ƙoƙarin tarawa, meye aka tara, meye ake rige-rige a kan shi? Wailul likulli humazatin lumaza alladhi jama'a malan wa addada. Dukiya. Ashe abinda aka fi rige-rige akan tara shi shine dukiya. Me hujja? I'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahij fatarahu musfarran thumma yakunu hutama. Kaga wannan ayar ta tabbatar da cewa abinda aka fi rige-rige wajen tarawa shine dukiya. Shi yasa ma aka gabatar wata kathurun fil amwali wal aulad, da 'ya'ya. Amma yanzu ma duk family planning duk ya hana ma ƙoƙarin tara 'ya'yan ko. Wannan yake nuna maka ashe al'aslu fil fitra, asalin fitrar ɗan adam yana son ya ga yana da 'ya'ya da yawa. In ka ga mutum ya ce bai son 'ya'ya da yawa, wani dalili ne. Amma fitra allati fatara nasa alaiha, to ya ga yana da 'ya'ya da yawa. Me dalili? An kana za malin wa banin, almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Ga sunan ayoyi da yawa. A taƙaice sai Allah ya ce wailul likulli humazatin lumaza alladhi jama'a malan wa addada yahsibu ko yahsabu anna malahu akhlada kalla layunbadhanna fil hutama. Za a haɗiye shi a yi rugu-rugu da shi a cikin wutar hutama. Ayar a surar da take baya, alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir, ta ambaci mutuwa ko kabari kai, sai ta ce latarawunnal jahim thumma ta ambaci shiga, bata ambaci shiga wutan ba. To amma idan asara ta tabbata har aka mutu a haka, to shine layunbadhanna fil hutama. Mun fahimta? Mun gane sirrin yadda Allah ya aka jera tsakanin surorin ko? Wannan duk yana nuna maka cewa littafin Allah subhanahu wata'ala sai abin da aka haska maka za ka iya fahimta, amma ilimin na da yawa. Shi yasa ma wasu daga cikin malaman Qur'ani suke cewa ja'atil khasaratu ko ja'atil khasaratu huna madhkuratan baina al khasaratayn. Asarar da Allah ya ambata, innal insana lafi khusr, to ai an ambace ta ne tsakanin asarori guda biyu. Mecece asarar farko? Alhakumut takathur. Mecece asara ta biyu, ta ƙarshe kenan? Alladhi jama'a malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada kalla la yunbadanna fil hutama. Mun fahimta? To hutama kuma daga jin lafazin ka san ƙarshen asara kenan. In aka ce ga wuta wacce sunanta hutama, sunayen wuta kowane suna, Allah ya kare mu, yana ɗauke da wani saƙo. Sunan alhutama da aka raɗa ma wuta, wannan sunan yana fa'idantar da wani ɓangare, wani loko na wuta mai haɗiye mutum, mai karraya shi. Daga nan Malam Bahaushe ya samo haɗama. Haɗama ai Larabci, kalma ce ta Larabci. Haɗama, wane ya cika haɗama, bai cinye na bakin shi ba yake haɗiye wani. Haɗama kenan. To hutama ko? Kamar yadda ayar da muka ambata, i'lamu annama alhayatud dunya, Allah ya ce fatarahu musfarran thumma yakunu hutama, rairai abin nan karmami wanda aka rugurguza, aka rugurugu da su. To haka ƙashin wanda ya saba ma Allah ake rugurugu da shi idan wutan ta haɗe shi. Allah ya kare mu. Bawan Allah, wancan Abinda zai shagaltar da kai a duniya, kai ƙoƙarin tarawa duniya kenan, bai kamata ya shagaltar da kai har ya kai ka zuwa ga asara ba. Don asarar da aka ambata a nan, idan mutum ya kuskura ya shiga da'irarta, to ya shiga uku, ya lalace. Shi yasa Allah ya ce: "Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah, ala dhalika huwa al-khusranul mubin." Idan kana neman taɓaɓɓe asararre, ba shine wanda ya yi jarabawan neman aiki ya faɗi ba, ba shine wanda yake neman haihuwa bai samu ba, ba shine wanda yake neman matan aure bai samu ba, ba shine wanda yake neman gida bai samu ba. Duk wannan ba kwata-kwata, kila ma ni'ima ce rashin samu. Amma asara 'yar asali ita ce mutum ya bayyana a filin kiyama an masa stamp ɗin asara. Ala zalika huwa al-khusranul mubin. Wallahi wannan ita ce asara. Ka rayu baka da komai, amma ka je gaban Allah da kwantenoni na lada, ka gama morewa. Irin masu wannan asarar ita ce Allah ya faɗa a ayar gaba: lahum min ala dhalika huwa al-khusran mubin, lahum min fawqihim dhulalun minan nari wa min tahtihim dhulal, dhalika yukhawwifu Allahu bihi ibada, ya ibadi fattaqun. Yace wanda ya kuskura ya zo da asara, ya riƙe tutar asara a filin kiyama, to yana da wani gajimare na azaba, gajimaren ginanne, ba wanda za ka iya kutsa, gajimare ne asali mai inuwa, amma inuwar azaba, shi kan shi gajimaren kuma azaba. A ƙasa ma shi ma tiles ɗin azaba, lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash, waja'alna jahannama lil kafirina hasira. Tabarmar carpet foundation ɗin da mutum zai zauna a kai na azaba. Sai Allah ya ce: "Zalika yukhawwifu Allahu bihi ibada." Waɗannan bayanan na jahannama da gaske ne fa. Allah yana ba da labari ne domin mu razana fa, mu shiga taitayinmu. In har yanzu baka gane ba, Allah ya ce: "Ya ibadi fattakun." Ya kai mai sauraro, bawana da nake tausayi, ka ji tsoro na fa. To wace dukiya, wani mulki, wani matsayi, wace mota, wani gida, wace mata, wani namiji, wani yaro, wani kome ya kai kima da martabar da zai shigar da mutum cikin wannan asarar? Akwai? Wallahi babu. Mulkin me, gidan me, dukiyar me, rigar me na banza? Ka gina rayuwa akan dukiyar da ba taka ba, amma kuma wuta ce za ta narkar da ita. Ka rayu cikin ƙarya, ka rayu cikin mutum ya rayu cikin shirka da saba ma Allah saboda neman wani matsayi da abin nan. Akan me? A lokacin da ƙila mutum yana bai da tabbacin ma zai kai gagacin, ko kuma yana kaiwa a karɓi rayuwar, sai mene daga nan? Ya ibadi fattaqun. Shi yasa Allah ya ce: "Walladhina ijtanabu at-taghut an ya'buduha wa anabu ila Allah lahumul bushra, fabashshir ibad alladhina yastami'una al-qawl fayattabi'una ahsana, ulaika alladhina hadahum Allah wa ulaika hum ulul albab." Allah ya samu a ciki. Waɗanda suka kauce ma hanyar shirka, ba su yadda su haɗa Allah da wani ba akan komai. A zo a ce ga wani ɗan abu wanda zai ba da sa'a, wanda zai baka kariya, a'a, na yarda da Allah shi kaɗai. Me daidai da sunna, me manzon tsira sassalan ya zo min da shi, shi zan bi. Wa anabu ila Allah, suka koma ga Allah kwansu da kwarkwatansu, suka ce wannan hanyar mutuka raba. Lahumul bushra. Allah ya ce madalla, kai ga bushara. Daga ina? Daga wajen Allah. Fa bashir ibad, bayina waɗanda suka ji tsoro na, suka yi abin da na umarce su da su, suka kauce ma hanyar bata, ga bushara gare su. Suwaye? Alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana. Duk inda suka ji daidai nan suke. Kai kunnanka, zuciyarka, Kunnanki, zuciyarki, ni mai magana, so nawa muka ji gaskiya, so nawa muka bi? Bisharar Allah tana nan, ba za ta canza ba. Alkawarin Allah baya canzawa. Allah bai saba alkawari. Inna Allah la yukhliful mi'ad. Kar ka rudu da rayuwa da kayan alatanta, ka manta da alkawarin Allah da Allah ya maka. Ɗazun nan mun yi sallar la'asar, sai bawan Allah malam masoyi ya ambaci wata aya da ta sa na manta komai a lokacin wallahi. Afaman wa'adnahu wa'dan hasanan fa huwa laqih kaman matta'nahu mata alhayati dunya thumma huwa yawm alqiyamati min almuhdarin. Afaman wa'adna wa'dan hasanan fa huwa laqih. In ji Allah. Allah yake cewa yanzu wanda muka yi masa alkawari, alkawari mai kyau, alkawarin gaskiya, alkawarin da ba a sabawa, aljanna da yardar Allah, fahuwa laqi, tabbas zai haɗu da wannan alkhairin. Tsakanin shi da wannan alkhairin kawai ya bar duniya, albarka da aljanna suna jiran shi. Kamar mata'nahu mata alhayati duniya. Yanzu wannan zai yi daidai da wanda aka baza masa rayuwar duniya ya shagala, ya miƙe ƙafa, amma a ranar tashi alƙiyama za a bijiro da shi zuwa ga jahannam. Allah yake magana da mu, Allah yake ba mu wannan saƙon zuwa ga zukatanmu. Afaman wa'adnahu wa'dan hasana fa huwa laqi. Waɗannan bayanan bayanai ne na gaskiya, bayanai ne na tabbas. Ya rage ga mai sauraro ya yi riko da abin da yake gaskiya, ya taimaki kanshi domin ya samu tsira. Allah bai saba alkawari. Allah ya azurta mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wata wasau bil haqqi wata wasau bis sabr. A cikin lafazin tawasau akwai isar da wani sako mai muhimmanci, shine haɗewar al'umma, haɗin kai. Saboda ka ƙarfafe ni akan gaskiya, in ƙarfafe ka akan gaskiya. Kamar yadda mai hikima yake cewa wafi tauhidi lil umami ittihadun walan nasil al'ula mutafarriqina. Wafi tauhidi, a cikin haɗuwar kai, a cikin zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, to akwai ɗaukakuwar al'umma, akwai ci gabanta. Walan nasil al'ula mutafarriqina, ba yadda za a yi mu kai ga gaci mu ci gaba in muna watse a zube. Duk gidan da 'ya'yan gidan kansa a rabe ba inda za su kai, duk anguwar da 'yan anguwar ba haɗin kai ba inda za su je, duk gwamnatin da babu haɗin kai a ciki ba inda za a je, duk hukuma, duk ma'aikata, duk inda kake, inda muke babu haɗin kai ba inda za mu je. To kaga wannan yake nuna maka maganar al'imamu Shafi'i na girman saƙonnin da wannan sura ta ƙunsa. Ko shakka babu, cikin sauƙi, wallahi al'azim, cikin sauƙi za ka fitar da fa'ida 200-300 daga wal'asar. Ba wani takallufi, babu wahala, babu wahala. Fa'ida 300, 400, fiye da haka, cikin sauƙi, babu wahala. Sai dai idan mutum kuma bai da kayan aiki. Lafazin wal'asr, innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Idan ka ɗauka al'asr a nan, rantsuwa aka yi da la'asar lokaci. To me yasa a ƙur'ani babu rantsuwa da farkon dare a ce wal maghrib misali? Me yasa misali Wal asr. Dalili, wallahu alam, shine lokacin la'asar lokaci ne da yana tafiya, lokaci ne da yake tafiya, kana sauri, bari in yi sauri in yi wani abu kafin rana ta faɗi, saboda da rana ta faɗi ai mai faruwa ta faru, ko waƙa'atil waqi'a. Yanzu kai ne a shagonka, yaushe ake rufe kasuwa? Da yamma. Me kake sauri ka yi? Kana sauri kafin rana ta faɗi. Da rana ta faɗi ai shikenan. To faɗuwar rana a rayuwarka shine barin duniya, ko lokacin da mutum zai bar duniya, mutuwa. To yaushe ne mutum yake sauri bari ya yi wani abu kafin lokacin? Din da zarar lokacin ya zo, to babu nadama, ba ta da amfani. So me ya kamata a yi maka tambihi lokacin da mai ruwa mai faruwa ta riga ta faru ko kafin ta faru? Kafin ta faru din ka ɗauki izina ka gyara. Mun fahimta? Wannan yana daga cikin sirrorin, wallahu alam. Wata wasau bil haqqi wata wasau bis sabr. Anan akwai wasiya mai tsada daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wasiyar ita ce, in muka duba za mu fahimci cewa tana da ɓangarori guda biyu. Tana da ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko, aljanibul imani wal janibul akhlaqi, janibin da yake da alaƙa da imani da janibin da yake ko ɓangaren da yake da alaƙa da ɗabi'a. Wata wasau bil haqqi wata wasau bis sabr. Wata wasau bil haqqi, suka yi ma juna wasiya da riƙo da gaskiya. Gaskiyar farko kuma ita ce tauhidi da imani. To tauhidi janibin mai janibin ɗabi'a ne ko janibin imani? Janibin imani, wanda shine illal ladina amanu wa amilus salihat. Sai aljanibul akhlaqi, ɓangaren abin da ya shafi kyawawan ɗabi'u, shine alhaqqu. Idan ka ɗauka akan asidku ake nufi. Asidku shine gaskiya na zance, ko daga cikin ma'anonin alhaq din. Alhaqqu a'la wa ashmal min as-sidq. A harshen Larabci, alhaqqu da as-sidqu wanne ne sama, wanne ne ƙasa? Alhaqqu shine a sama, wasidq shi kuma gaskiya na ƙasa. So da yawa gaskiya tana kasancewa tana da alaƙa da gaskiyan zance ko kuma gasgatawa, kamar yadda yana nan a cikin Ƙur'ani da yawa da hadithan manzon rahama sallallahu. To asabar, haƙuri fa, kaga yana da alaƙa ta kai tsaye da abin da ya shafi ɗabi'u. Mutum ya zama mai haƙuri, mai kawaici, mai kaza, duka ɓangare ne na kyawawan ɗabi'u. Duk da kuma zai iya kasancewa haƙuri akan imani, kaga an ƙara koma imani. A taƙaice a nan abin da nake so in kai gare shi, mu fahimci yadda wannan jumlar ta ambaci ɓangaren imani da ɓangaren ɗabi'u. Kuma idan muka zo a addini, ya inganta manzon rahama sallallahu yana cewa inna ma bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq. An aiko ni ne a matsayin farin jakada domin in bayyana ma mutane hanyoyin riƙo da kyawawan ɗabi'u da managartan siffofi, wanda kaga wannan shine musulunci, shine imani har wala yau. Wasu daga cikin malaman Larabci suna ɗan tsawaita magana tsakanin kalmomi guda uku da alaƙa tsakaninsu, da alhaƙu da asidku da asabar. Sai su ce asidku gaskiya ko, da asabar haƙuri, da alhaƙu ɗin ma duka in aka lura haruffa ne guda uku, haruffa guda uku. Kowace kalma tana da harafi guda uku, amma kuma haruffa uku masu ɗauke da manyan saƙonni. Asabar da asidku duka an fara su da sadun. Sadun kuma a Larabci min hurufi tafhim, harafi ne da in za ka faɗe shi sai ka kumbura baki. Ashe mai siffantuwa da siffar gaskiya da siffar haƙuri Yana zama mai martaba da daraja a cikin mutane. Tafhim ɗin kenan. Sannan min hurufi safir, in za ka faɗe su sai sauti ya watse ya isa. To ashe kamar turaren wuta ne na ɗabi'u mai ƙanshi wanda mai wannan sifofin yake ɗauke da shi, wanda ake jin ƙanshin shi a cikin mutane. Sannan kuma a cikin asidku akwai dalun, a cikin alhaƙu akwai ƙafun, a cikin asabru akwai ba'un, dukkansu min hurufi shidda, harfa ne na ƙarfi. Ashe idan kana so ka zama mai ƙarfin zuciya, ƙarfin ɗabi'a, ƙarfi a rayuwa, to ka siffanta da alhaƙu da asidku da asabr. Mu ƙara fa'ida, a cikin asabr akwai ra'un, warra'u min hurufi takrar. To ba a siffanta mutum da haƙuri sai in jiya ya yi haƙuri, yau ma ya yi, hatta ya takarraru suduru sabri minhu, har sai haƙuri ya riƙa ɓuɓɓugowa yau da gobe, sai a siffanta shi da haƙuri. Wannan yana cikin ilimin alfuruq al-lughawiyya, wani ilimi ne mai zaman kanshi a cikin ilimin Larabci wanda yake da daɗi sosai, musamman in ka shigo da shi cikin Ƙur'ani sai kai ta fasa kwakwar fa'idoji. Allah ya samu dace. A ɓangaren abin da ya shafi ɗabi'a, babu shakka ɗabi'a ita ce ɗan adam, ɗabi'a ita ce mata, ɗabi'a ita ce miji, ɗabi'a ita ce uba. Mana me yake sa uba ya zama uba? Ɗabi'arsa. Me yake sa mace ta zama mace abin sha'awa, a managarciya, kana sha'awar ka aure ta ta zama matarka, kana jin daɗin rayuwa da ita? Ɗabi'arta. Me ke sa wance ta ji tana son wane? Asali abin da ya kamata a tsabtataccen tunani shine ɗabi'a. Me ke sa jagora ya zama abin sha'awa? Ɗabi'a. Wa innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa in hum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Al'umma abin da ke ɗaukaka darajarta shine ɗabi'a a ɗaiɗaikunmu, a gaba ɗayanmu. Shi yasa za ka ga duk inda makirai suke so su kawo mana tarnaki a cikin rayuwarmu, sai ka ga ɗabi'armu suke hari, ta ɓangaren mata, ta ɓangaren samari, ta ɓangaren shaye-shaye, ta ɓangaren zinace-zinace, saboda da an samu al'umma ta ɓangaren ɗabi'u to ta gama rugujewa kenan. Shi yasa mai hikima yake cewa wa idza usiba alqawmu fi akhlaqihim fa aqim alaihim ma'taman wa awila. Wa idza usiba alqawm, idan aka samu al'umma aka jarrabe su ta ɓangaren ɗabi'u, fa aqim alaihim ma'taman wa awila, kawai ka buɗe musu wajen karɓan gaisuwa din sun mutu, kuma kai musu kururuwan mutuwa, sun riga sun mutu. Shi yasa al'umma ba za ta gushe ba tana yin ƙasa idan ɗabi'un ɗaiɗaikunta suka dinga ƙasa, har a kai lokacin da managarcin bawa wanda yake ƙoƙarin ya siffanta da kyawawan siffofi shine ake aibantawa. Fa shine mutane abin da miyagun mutane a baya suka yi, akhrijuhum min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Masu son kyawawan ɗabi'u ne, masu son tsarkaka ne, ku fitar da su. Ba a kai ba ne yanzu? An kai. Wani zai yi aure sai a ce, me yasa za ka yi aure, kana da matar ka ɗaya ta ishe ka, kaɗan fito waje mana. Ba a faɗa ne? Kaga usibna fi akhlaqina. Ai ta mamaki me yasa zai so. Yanzu misali gara kar ya ƙara aure, ya je ya samu ƙawa abokiya a waje, amma ya wanzu da matarsa ɗaya, tir da wannan ƙawancen. Abinda zai fi baka tausayi ya tayar maka da hankali shine matar gidan ma sai ta yarda da haka, ita ta yarda mijin ya fita, amma tamsul basira ke lalacewa bai faruwa ne yanzu. Din ka san ta yaya al'umma za ta ɗaukaku ta kai wani mataki ana ta sassare ɗabi'u.
Ɗabi'un ma'aurata, ɗabi'un zamantakewa, ɗabi'un jagorori, ɗabi'un mulki, ɗabi'un kasuwanci na karamci da ƙur'ani da sunnonin manzo Allah sallallahu suka ɗaura mu, ana ta sassarewa, ba inda za a je. Munanan ɗabi'u sai bayyana suke yi. Ta kowane ɓangare. Duka wannan yana daga cikin abin da wannan sura mai daraja mai albarka ta ja hankalinmu a kai: wata wasau bil haqqi wata wasau bis sabr. A zama madubin juna wajen nuna ma juna alkhairi, wajen ɗora kowane ɓangare na al'umma, ɗaiɗaikunmu ne ko gaba ɗayanmu, akan tafarki wanda yake na gaskiya, tafarki wanda yake na daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da siffantuwa da nagartattun siffofi da ɗabi'u a cikin rayuwarmu, ya ba ƙwaƙwalenmu daman hango abin da yake daidai da ƙoƙarin aiki da shi a cikin rayuwarmu gaba ɗaya, ya ba mu ikon tabbatuwa akan gaskiya da riƙo da gaskiya da aikin gaskiya da zama tare da masu gaskiya, har mu gan mu a cikin gidan gaskiya a ranar alƙiyama, a cikin aljanna kenan maɗaukakiya. Saboda yanayin lokaci za mu dasa aya a nan har sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa, sai mu tashi a babi na gaba insha Allah. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.